Eh, kaga kaman abu na farko, duk abubuwan da yake faɗa tun da ya fara TikTok ɗin, abubuwan da yake ta faɗa wanda duk ba gaskiya yake faɗa ba, to amma ba abin da ya shalle ni ba, abin da ya daman. A cikin nan gidan ya zo ya yi program, yana cewa Al-Amin sunan family name ɗinmu ne, menene menene da sauransu, kuma shi kanshi sanda yana faɗa ɗin ma ya san ƙarya yake.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba, ranar zana je makaranta.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu masu kallo da saurare, sunana Al-Amin Ibrahim, wanda aka fi sani da Al-Amin G-Fresh, amma wasu suna kira na Al-Amin Triple saboda ina waƙa da yare guda uku: ina yi da Hausa, ina yi da Turanci, ina yi da Larabci, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bani dama ina iya yi. An haife ni a unguwar Ƙaura Goje, jihar Kano, ƙaramar hukumar Nasarawa. A nan na tashi, a nan na yi makaranta ta primary. Daga nan muka tashi muka dawo unguwar Badawa, na ce na ƙarasa primary ɗina, na shiga secondary school, na gama, na shiga jami'a, wato Bayero University kenan. Na karanta mass communications a Bayero University. Sannan kuma along the line na yi karatun addini, na karanta, na yi sauka, sannan kuma na ɗan yama harkar karantarwa, misali ta Alƙur'ani mai girma. Sannan na yi tafsiri, bi ma'ana wanda yake jan baƙi, malami yana fassarawa. Mun yi duk irin waɗannan abubuwan, kuma har yanzu alhamdulillah ana kan sabga karatun Alƙur'ani ɗin saboda shine akan gaba. Wannan da shine kusan a taƙaice dangane da tarihi na, insha Allah.
Yaushe ne ka soma yin waƙa?
Eh, waƙa zan iya cewa kamar yadda G-Fresh ya fara, kuma lokaci kusan duk time ɗaya ne, duk tun muna yara muke yin waƙa. Saboda ni na kasance ina son waƙoƙin su Usher Raymond, su Phil Collins, Lionel Richie, Barry White da dai sauran irin waɗannan mawaƙan na da. To shi kuma G-Fresh lokacin yana son yawan su Puff Daddy, su Tupac, su B.I.G. da dai sauran waɗannan mutanen. To ni ne sai nake yin singing tun da, shi kuma sai yake yin rap. To haka dai muka taso, amma officially ba mu mai da abin business ba sai lokacin da muka yi waƙan Kano to California da ni da shi, muka gayyato Miss G na tashar Arewa 24, muka yi waƙan. Kusan dai lokacin ne muka mai da music ɗin na mai zama officially mu musicians ne, ba wasa muke ba.
Ita wannan waƙa waye mai ita?
Waƙan nan ta Kano to California ta mu ce ni da G-Fresh, saboda kowa shi rubuta ɓangaren gurinsa. Ni na rubuta ɓangare na, shi ya rubuta nashi, Nomis G ya rubuta nashi. Sannan akwai yayanmu, kusan shi ne ya ba wa G-Fresh, saboda shi G-Fresh shine sama da ni. To shi ya ba G-Fresh kuɗi da muka saka a cikin harkar, aka yi shooting ɗin ita wannan waƙa ta Kano to California. Don haka zan iya cewa waƙa ta yi waƙa ce kamar ni da shi mallakin mu ce, ni da shi.
Masha Allah sarki, mun yi godiya. Komai lokaci ne, to yau namu ne. America ma ai sun
In my mind, I can feel it there. We can be the best breaking record like.
To bayan nan ya aka ci gaba a kuma fage na industry?
Eh, daga baya abubuwa dai ka san komai yana iya cancanjawa lokaci lokaci. Yau za ka ga an fara abu, gobe sai ka ga ya zama ba haka ba. Ni kaga bayan harkar waƙa ina ɗan yin fina-finai sama sama ina yi, duk da dai ban shiga ciki 100% ba, amma yana yi. Amma kuma shi G-Fresh bai shiga harkar fim ba, kawai dai yana yin waƙarsa ne kamar ni ma ina yin waƙoƙina. Sai kuma da lokaci ya kawo yanzu TikTok ta zo, shi G-Fresh sai Allah ya sa ya mutane suka gane shi, suka ta bibiyar sa akan TikTok, wanda ni zan iya cewa ma kwanan nan ma na buɗe nawa na fara, saboda akwai abubuwa da dama da suka yi ɗan shasha min kai, irin ban ma dinga yi. A yanzu haka ma bana yin posting sosai, saboda ni akwai wasu abubuwa da nake yi dai sosai, saɓanin shi G-Fresh ɗin ya fi samun lokaci da yake wannan abubuwan sosai da sosai.
To, da farko dai sunana Haibat.
Ta ƙalubale kala-kala da 'yan sheri da 'yan hassada.
Duba kanki da kyau.
Mutane na yin tambaya game da shi G-Fresh a wannan dandali na TikTok. Wasu ma na cewa ba ku da alaƙa, wasu kuma na ce suna da alaƙa, ko kuma ana ganin kamar akwai bambanci a tsakaninku. Menene?
Eh, alaƙa sosai ma ko alaƙa ta da shi, saboda yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Kawai dai ɗabi'u ne, kowa da irin nashi. Hasali gaskiya tsakani da Allah, ba za a ce kowa ya cika daidai yake 100% ba. Akwai kowa yana da irin nashi ɗan matsalolin. Amma kuma tsakani da Allah, abubuwan G-Fresh da yawa bana son su, bana jin daɗin su, saboda In ɗan uwanka yana abu mai kyau zaka ji daɗi, idan yana abu mara kyau ma zaka ji baka jin daɗin haka. To shi na sha gaya masa abubuwa da dama irin nasiha da dai sauransu, amma kuma cikin ikon Allah shi gaskiya baya ɗaukan nasiha, baya ɗaukan magana sai dai ya ji a jikin shi. Idan an gaya masa abu bai gane ba, to amma jikin shi yana wani lokaci yakan gaya masa, sai kuma ya zo ya ɗauki maganar. Don shi kusan kowa baya ɗaukan, baya jin maganarsa. Idan yana so ya abu kawai zai je ya yi abunsa. Mafi akasari kuma yana ta faɗan abubuwa a TikTok waɗanda da yawansu ba gaskiya yake faɗa ba, da yawansu ƙarya yake faɗa, kuma shi ma ya san ƙarya yake faɗa. To ni kuma tun muna yara, tun muna tasowa, Allah ya jarrabe ni da na tsani ƙarya a rayuwata. Na mugun tsanar dan mutum ya min ƙarya ɗaya min biyu, zan raba gari ni da shi, ba zan ƙara shiga harkarsa ba. Ba na son ƙarya, wahalar da ni maƙaryaci yake yi, maƙaryaci na mugun wahalar da ni. To shi ya ɗora wa kansa ƙarya sosai, ni kuma na tsani ƙarya. To wannan yasa abubuwan mu ba sa tafiya sosai da sosai yanda ya kamata, saboda shi ga layin da ya ɗauka, ni kuma ga layin. Saboda idan mutum ya zama maƙaryaci ba zai ce Allah ne ya ɗora mai ya zama maƙaryaci ba, shi ya ɗora wa kansa. Amma idan mutum ya zama kuma ya tsani ƙarya, wannan zai iya cewa daga Allah ne, saboda abin da ya same ka kyakkyawa daga Allah ne, abin da kuma ya same ka mummuna daga kai ne, kai ne zaka gyara. Saboda Allah ma ya ce mutane su gyara kafin ya gyara musu. Shine magana.
Sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G Fresh and Alamin, aka Kano to California. Yes, aka aka aka.
Akwai waɗansu maganganu nasa da kake ganin ya kamata ka warware wa mutane me gaskiyar su?
Eh, kaga kaman abu na farko, duk abubuwan da yake faɗa tun da ya fara TikTok ɗin, abubuwan da yake ta faɗa wanda duk ba gaskiya yake faɗa ba, to amma ba abin da ya shalle ni ba, abin da ya daman, ban taɓa fitowa ma na yi magana a kansu ba. To sai na ga kuma abubuwan da yake faɗa ɗin na ƙarya ɗin yana haɗo, yana shigowa gona ta. Shine abin da yasa na fara jin bana jin daɗi. Abu na farko, a cikin nan gidan ya zo ya yi program yana cewa Al-Amin sunan family name ɗinmu ne, menene menene da sauransu, kuma shi kanshi sanda yana faɗa ɗin ma ya san ƙarya yake yi. Ba wani family name, ba wani mutumi a BBC ma na ja cewa sunan kakanmu ne Al-Amin ɗin ake ci, yasa ake cewa Al-Amin kaza, Al-Amin kaza, shi yasa ya zama Al-Amin G-Fresh. To gaskiya tsakani da Allah ba haka ba ne, babu wani kakanmu mai suna Al-Amin. Kawai shi sunan shi Abubakar Ibrahim. Zan iya ma lissafa ma gabaki ɗaya. Ya babban yayanmu Allah ya masa rasuwa, sunan shi Muhammad Ibrahim, babban yayanmu. Sai mabiyinsa sunan shi Adam Ibrahim, sai mabiyinsa sunan shi Abdul Ibrahim, sai mabiyinsa sunan shi Usman Ibrahim, sai mabiyinsa sunan shi Ahmad Ibrahim, sai shi G-Fresh ɗin sunan shi Abubakar Ibrahim, sai ni sunana Al-Amin Ibrahim, sai kanwanmu Na'ima Ibrahim, sai ɗaya kanwanmu da ta rasu Ummi ko kuma Amina, ana ce mata Ummi amma sunanta Amina Ibrahim. So duka sunan mu haka yake, ba wani Al-Amin a cikin kakanninmu ko wani abu mai kama da haka. Ya zo ya kafa wannan ya ce Al-Amin sunan shi ne, ba sunan shi ba ne ba, sunana ne. Kawai dai mutane ne suka ɗauke shi haka. Ni kuma tunda ina ta kallo abin yana ta man nishaɗi, bana wani magana in ce kaza kaza kaza. Sai da na ji ya shigo gona ta ne, sai na zo na fara magana akai. Kuma a BBC ma ya je na cewa ya karanta mass communication, wanda kuma shi ma ba haka ba ne ba. Ni ne na karanta mass communication a BUK, shi daga secondary karatunsa ya tsaya, bai je ya yi karanci wani mass communication ba. Kawai ya je ya faɗa ne. Ni ba na son ƙarerayin da yake, babu daɗi. Abin da yasa nake faɗa a media, shi ma a media ya faɗa. Da a ce ba a media ya faɗa ba, ni ma ba zan faɗa a media ba. Idan mutum bai ji kunyar ƙarya ba, kai bai kamata ku ji kunyar yin faɗar gaskiya ba. Da mai ƙarya da mai gaskiya, wanne ne ya kamata ya ji kunya, wanne ne ya kamata ya fito ya magana? Ina ganin mai gaskiya ne ya kamata ya fito ya magana, maƙaryaci shi kuma bai kamata ya magana ba. Wannan shi ne.
Sadiya, ah, Zinariya, ah, Sadiya.
To shin menene maka wanda baka ji daɗi ba ko kuma yake maka yawo a zuciya?
Eh, a taƙaice dai da farko zan iya cewa na gode wa Allah da ya bani wani abu guda ɗaya. Akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, ɗan aljanna ne, annabi ya faɗa har sau uku. Sai sahabbai suka bibiyi sahabin su ga me yake yi, sai suka ga ba abin da yake, baya sallar dare, baya komai, yanda kowa yanda suke haka yake yi. Daga ƙarshe ma yake ce musu baya kwana da haushi ko kuma tunanin ko kuma ƙyashin wani haka da irin wannan abin ko gaba ko wani abu mai kama da haka. To tun daga lokacin nan da na ji, ba zan ɓoye maka ba Bashir, tun daga lokacin da malamin ya karanta mana wannan hadisin, sai nake ta kallon kaina a matsayin wani ɗan aljanna.
Saboda tun da Allah ya haliccen ban taɓa jin haushin wani ko kuma gaba da wani ko in ji na tsani wani. Hasali ma ko ina so in tsane ka, wallahi ban san ma ta ya za a yi na tsane kan ba. Irin a ce ma kayi abin da zan tsane kan, in sa zuciyata su tsane ka, to wallahi ban iya, ban san ma yanda zan yi in sarrafa zuciyata din ta tsane kan ba, ban ma san yanda ake yi ba. To wannan kenan, shi yasa ban taɓa tsanarsa ko jin haushinsa ba. Amma akwai abubuwa da dama waɗanda Gfresh ya min wanda yake ma kan yi min wanda ba na jin daɗin su, babu daɗi a cikin su. Akwai wanda zan iya faɗa a nan a media, akwai kuma wanda ba zan iya faɗa ba, saboda akwai waɗanda in na faɗi abubuwan mutane za su ga abin wani iri. Amma waɗanda zan iya faɗa ɗin shine maybe wanda suka shafi harkar mu ta waƙa. Duk wanda suke bibiyar waƙoƙin mu ko suke bibiyar waƙoƙinsa za su ga kowace waƙa da zai yi da ni ake yin ta. Kowace waƙa da zai yi tare da ni da shi muke yin ta. Amma idan ya tashi tallan waƙar a TikTok ko a wasu gurare, ba zai taɓa faɗa sunana ya ce da ni aka yi waƙar ba, ba zai ambace ni ko ya sa ko ya shigo da magana ta cewa wane da wane da ni aka yi wannan waƙar ba, ba zai faɗi sunana ba, ba zai sa hotona ba, ba zai tallata waƙar tare da ni ba. Idan ya tashi zai tallata waƙarsa, zai tallata waƙarsa. Idan zai sake ta kuma, zai sake ta ne ba tare da hotona ba. Alal misali, mun yi waƙa ni da shi da Hamisu Breaker, ni da shi da Hamisu Breaker, waƙar Zainabu Gimbiya. Waƙar nan da muka yi ta, da ya gama tallan waƙar dai bai taɓa faɗa na a cikin tallan waƙar ba. Sannan da zai releasing ɗin waƙar ma bai sa hotona ba, kawai hoton shi da Hamisu Breaker ne ya saka a ciki.
G Fresh ne da Hamisu Breaker, baby ki ja mu je.
Sannan muka zo muka yi waƙa da ni da shi da Umar M Sharif, Fati Fati. Ita ma wannan waƙar ya zo ya tallata ta a TikTok, ya tallata ta a TikTok. Bai taɓa cewa da ni aka yi waƙar ba. Bai taɓa faɗa da ni aka yi waƙar ba. Zai ta cewa waƙa ta da ni da Umar M Sharif mun yi ta, za ku ji ta kwanan nan, waƙa ta da ni da Umar M Sharif, kamar ni dai kamar ma ni ba mutum ba ne haka. Irin kawai ba ni a cikin lissafin. Sannan zai releasing ɗin waƙar, ya sa hoton shi da hoton Umar M Sharif. Duk wanda yake so ya gani zai iya zuwa guraren da yake post ko YouTube ɗinsa, zai ga ba hotona a waƙar. Duk da cewa da ni aka yi waƙar, da rubutuna da muryata da komai ɗina aka yi wannan waƙar. Sannan waƙar mu da Ali Jita ita ma haka, bai sanda zai tallanta bai faɗe ni ba, sanda zai releasing ɗinta bai sa hotona ba. Mufida abu ɗaya ya mata waƙar mayan mata bai faɗe ta ba, amma sai da ta zo ta ringa bidiyo tana ta masifa, tana ta magana, tana ta abubuwa, wanda ni wannan ya mun ya fi so malala gashin tinkiya. Amma ita kaga guda ɗaya mata ta zo tana ta wannan abubuwan. Duk wanda yake bin Mufida, Mufi ta Algaita, zai ga yanda ta fusata akan waƙar nan ta mayan mata da bai faɗe ta ba. Waƙar mayan matan fa akwai ni ma a ciki, ni murya ta ce ma a farkon waƙar, amma ni ɗin ma dama na saba, ni ɗin ma bai faɗe ni a waƙar ba, bai sa hoto na ba, dama ni na saba da irin wannan abin. So tauye credit ba ƙaramin illa ba ne akan harkar entertainment. Mutum ya maka abu ka hana shi credit, ka ƙi ba shi credit, ka tallan waƙar ka ba shi, ka releasing waƙar ka ba shi, wannan ba ƙaramin rashin adalci ba ne ba. Kuma wannan ɗabi'arsa ce. Lokacin da zai launching album ɗin, album ne ko menene zai launching ɗinsa kwanan nan, ya gama ta shirye-shiryen launching ɗin nan, bai sa ni ma a cikin launching ɗin ba. Kawai ni ne ma dai na ɗauki ƙafata zungui zungui na je, duk da cewa duk waƙoƙin da aka yi launching ɗin da ni aka yi su, amma zungui zungui na je gurin na zauna, har na tashi daga gurin nan na tafi, mutane ma da yawa ba san na je ba, saboda bai nuna na je ba, saboda baya ko baya so a ganni ne ko baya so a san na je, wallahu alamu. To abubuwan suna da ciwo, abubuwan suna da haka. Na tashi daga gurin launching ɗin na tafi, yanda na je zungui zungui haka na tashi zungui zungui na tafi, abin tausayi. Duba duk da cewa kuma da ni aka yi komai da komai, ba waƙar da zai yi shi shi kaɗai, duka da ni a ciki. Kuma wasu waƙoƙin ma da yasa a cikin album ɗin ni ne na je na yi su da studio da kuɗin da aka yi a waƙoƙin da sauransu, duk ni ne na yi abubuwa, amma ya haɗa a cikin album ɗin ya sa kuma ya je abubuwan shi da su. To waɗannan rashin adalcin dole mutum zai ji ba daɗi. Abubuwan suna da yawa, amma akwai abubuwan da ba zan faɗa ba kamar yadda na faɗa a farko. Kawai dai da fatan Allah ya sa ya daina irin wannan abubuwa.
Duba kanki da kyau. Za ki ga.
Zarafi ya so da ƙauna.
Ba za na manta wata Litinin ba ranar zana je makaranta.
Amma a matsayinsa na ɗan uwanka, ya kake ji in ka ga yadda wasu ke masa abubuwa kamar na tsokana-tsokana a dandalin TikTok?
Eh, gaskiya akwai abubuwa da dama da nake jin bana jin daɗi, musamman wasu daga cikin 'yan TikTok. Yawancin 'yan TikTok ɗin akwai masu ilimi da dama, akwai masu hankali da dama, amma akwai mahaukata a TikTok ba za su ƙirgu ba. Akwai mahaukata, akwai jahilai da yawa a TikTok ɗin. To wasu zaka ga ma idan za su yi magana sai su haɗa da iyayen shi ko da mamanmu ko me da sauransu, ko su ce kaza ko su ce kaza. To ni kusan wannan abin ne ya fi min ciwo, duk da shi ne ya janyo hakan.
Amma kusan abin da ya fi ji min ciwo kenan. Sannan kuma abu na biyu, akwai wani rating da na ga kwanaki wani yayi a TikTok yake cewa waye ya fi ba da dariya a TikTok, waye ya fi kyauta a TikTok, waye ya fi ƙarya a TikTok, waye ya fi kaza, irin wannan dai kaman ɗan zaɓe da ake yi, ƙwarya-ƙwaryan zaɓe. To sai na ga duk wanda suke zaɓen cewa wane ya fi kowa ƙarya, Gfresh suke cewa. Gfresh ya fi kowa ƙarya, Gfresh ya fi kowa ƙarya, Gfresh, yanda ka san haɗa baki masu comment ɗin suka yi. Kowa cewa yake Gfresh ya fi kowa ƙarya. To kaga bai kamata a ce ƙaryar taka ma har duniya ma ta gane cewa ga layin da ka ɗauka ba. Dole wannan zai ringa min ciwo. Abin babu daɗi a ce yayanka shi kawai ya saba da wannan sabgar wadda ba mutunci ba ce, ba girma ba ce, wadda watakila shi ma nan da shekaru idan ya tsufa, maybe yanzu baya kallon abin, amma watakila nan da shekaru idan ya tsufa abin zai iya mai ciwo idan ya zo ya recalling, ya ga abubuwan da suka faru sanda yana matashi ko mai kama ko mai kama da haka, abin zai iya mai ciwo. To ni ina kalle masa irin waɗannan abubuwan, abin babu daɗi da gaskiya.
Yanzu a fagen sana'ar ka ta waƙa, me ka sanya a gaba?
Eh, abin da ya shafi dai sabgar industry, kamar yadda na faɗa a farko, ina yin waƙa, sannan ina yin acting, ina yin film. Kusan dai a cikin harkar entertainment ɗin nan abubuwan da na sa a gaba kenan, waƙa da kuma acting, amma na fi saka waƙa ɗin a gaba sama da shi acting ɗin.
Waɗanne waƙoƙinka ne suka fi shuhura?
Eh, waƙoƙin da suka fi shura dai kamar gaskiya waƙar tamu da muka yi ta Kano to California, dan ko shi Fresh in aka tambaye shi wacce waƙa ce tafi kaza, wacce waƙa ce, zai ce Kano to California. So waƙar mu ta Kano to California ita ce ta fi shura wadda duk duniya ta santa. Mafi akasari wasu waƙoƙin da suka biyo baya wasu sun san su, wasu ba san su ba. Amma ita waccan waƙa ta Kano to California kusan duk mai alaƙa da jin waƙa to ya santa. Don haka ita ce zan iya cewa ta fi shura kenan.
California, waƙa ku zo mu rero. Jama'ar Najeriya ku buɗe kunnuwa.
Ga ka matashi, za a iya cewa wataƙila shekarunka ba su kai na manya ba, ka cimma abubuwa da yawa a rayuwarka. Wani shawara za ka ba matasa masu tasowa?
Eh, abin da zan iya gaya wa matasa masu tasowa shine kar ka taɓa sake ka dogara da wani, ko kuma ka ga baka samu abu ba ka ringa zargin wasu ko wani, ka ringa blaming wani ne bai taimake ka, ko wani ne bai agaza ma, ko wani ne bai yi ba. A'a, ka nemi taimakonka a gurin Allah, saboda ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa idza sa'alta fas'alillaha wa idza sta'anta fasta'in billahi. Idan zaka tambaya ko zaka nemi taimako ko zaka nemi agaji, to ka nema a gurin Allah. Batan basira ne zai sa ka je kai ta tunanin wani zai taimake ka. Shi wannan wanin ma watakila daɗi yake ji kana ta bibiyar sa yana ma wulaƙanci. Babbar dabara ita ce ka watsar da kowa, ka nemi taimakon Allah. Idan Allah zai taimake ka ta silar wani, to wani ko baka nemi taimako a gurinsa ba zaka ga ya taimake ka. Idan Allah bai yi taimakon ka ta silar wani ba, to taimakon ba zai zo ta silar wani ba. Duk dai yanda ka dogara da Allah, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce da za ku dogara da Allah, la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khamasan wa taruhu bidanan. Allah zai azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsaye, su waye gari suna jin yunwa, su yammaci a ƙoshe. To idan za ku yi dogara da Allah kuma ku tsaya da addu'a da kuma jajircewa kan aikin ku, in Allah ya yarda in dai akwai rabo a cikin abin da kuke yi din, to za ku cimma gaci. Amma ku daina dogara da jama'a da mutane, ku dogara da Allah kawai, shine babban madogara.
The least we can do about the terrible things that happen in Nigeria is to sing a song about unity. And that's what we're going to do right here at Take It Down. We're here to shoot a video on the song Peace and Unity. We need it in Nigeria.
A ƙarshe, wane ƙoƙari za ka yi wajen ganin ka jawo shi ɗan uwanka wataƙila ya dawo ku ci gaba da yin harkar nan tare?
Shawara kenan. Eh, to gaskiya shi zan iya cewa baya jin magana, baya ɗaukar shawara. To amma ka san ita shiriya ta Allah ce, kuma duk yanda ka kai ga abubuwanka na rashin dacewa, lokacin da Allah ya so za ka daina, to farat ɗaya za ka ga kawai natsuwa ko kuma shiriya ko kuma salama ta zo zuciyarka. To dai abin da ni kawai zan iya yi a ɓangare na shine zan ci gaba da yi masa nasiha akan abubuwan da yake yi, amma gyaruwarsa a hannun Allah take. Kawai ni dai aiki na zan ci gaba da yi masa nasiha, tunda dama shiriya ta Allah ce. Kamar yadda Allah ma subhanahu wataala da kansa ya gaya wa ma'aiki ya ce, laisa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shiriya kai kawai ma'aiki sako zaka isar, amma shiriya ta mu ce, inji Allah subhanahu wataala. Dan haka ni ma zan ci gaba da yi masa nasiha, kuma zan ci gaba da fatan Allah Ubangiji ya sa kar ya mutu a cikin wannan shaida da jama'a suke masa na maƙaryaci, gwara ya dawo mai gaskiya da riƙon amana.
Rayuwarsu za ta fi kyau a duniya da lahira insha Allah.